TV, Gidanmu Arewa, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka ku da yau da wannan lokacin da sake kasancewa da mu cikin wannan shiri namu na matasan dambe, shirin da mukan tattauna da matasan 'yan wasan dambe domin jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasu. Yau ga mu cikin garin Sokoto, kuma muna tare da Sha'aban na ɓangaren kudu. Sha'aban, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da mai gida.
To, ba tare da bata lokaci ba, Sha'aban, na farko dai ina taya ka murna da nasarar da ka samu a jihar Kano a gasar da ta kammala ta Sarki Dan Isa Mai Allah.
Gaskiya ne, ina godiya sosai.
Bari mu dawo Sokoto, mu fara da magana akan Sokoto. Ana aza motar da ake cewa ba a taɓa sa irin ta ba a harkar dambe, wanda kowane ɗan wasa yana faɗin a ce shi ya ci wannan gasar. Cikin iyawa Allah yau ka buga dambe ka yi nasara, amma kafin yi wasan na yau kun yi wa kwana 3 kuna dambe da Shagon a Gansari. Bari mu fara da wasannin da sun gabata kayan mu zo magana wasan yau. Menene matsalar dambe ka Shagon a Gansari har ya ɗauke ka? Kai ba irin wannan dambe ba ne a ce sai an yi kwana 3 ko an yi dambe turmi uku uku so uku kayan abin nan, duk mai sha tana sha. Kana da experience na yadda mutum layi ko neman point gare. Me ya faru har damben nan ya ja har yau?
Ka san abin da ya faru? Ai kusan da muka fara damban ba point, ba a sa point ba tukun. Kuma damban, ka san damban dai faɗuwa ba ta zo ba.
Haka ne.
Ba wani maluki da ya sai kawo ta.
Wannan gaskiya ne.
Nawa ne wanda sun suma ga sanan sun tafi lu za su faɗi kuma su dawo kuma su zo su yi kisan.
Wannan gaskiya.
Shi damban gasa kar ka ce dole sai ka buge mutum. Kana matsawa ma za ka iya faɗuwa. Ka san ni mutum ne mai yin kafa a dambe.
Kwarai da gaske.
In na diga na hasala zan iya yin kafa ma in je a yi zuciya. Na sha yin irin wannan kafa da zuciya mu faɗi. To gaskiya na ɗau damban da muhimmanci ne sosai. Shi yasa har kaga cewar na lallaba damban har Allah ya kawo aka zo aka fara sa layi, to kuma ga shi Allah ya ban nasara.
Sha'aban, kashe yau ka hito kana ɗaya daga cikin kudawa mutum biyu waɗanda suka rage cikin wannan gasar da kai da ina ga da kai sai Zazu. To, da Shagon Kosi, kusan ku uku kenan da abin ya raba kashi. Me kake hange ga wasan damben mota in ka dubi irin zaratan yan damben da ke gurma da suna jiran ku? Idan ka duba, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Autan Yan Biyar, akwai Bahagon Zayyanu, akwai Aljani Hayyan Tarasa, akwai Dogon Sarka, haka zalika akwai Bahagon Ali Kansila Karami. So in ka dubi waɗannan yan damben yadda sun ka taru suna jiran ku, me kake gani? Kana gani akwai nasara ko hanyar tana da kyau?
Gida ba gada ya ne ba. Kakka manta har birnin Kebbi na je.
Gaskiya ne.
Na je musu final, Allah ya ban da rabo dogon Sani. Ai final fa aka yi babu gurma da ko ɗaya. Kuma me zai daga mu hankali yanzu na zo garin Sokoto, garin Jamawa, Jamus da Kudu?
Ai Sokoto ga yadda take nuna ma ai kamar magana ita maganin gurma da.
Ha ba, a'a, ina ba wannan. Ai a tarihin dambe ma kowa ya sani. In aka ce ma Jamus za a ce ma Sokoto, Gurma za a ce Kudawa kuma za a ce ma irin su Jigawa zuwa dai sauransu.
Za a ce Zamfara, wannan gaskiya ne. Daga Kano zuwa Jos. Wannan gaskiya ne.
Ka gani?
To, kamar yadda na kirgo maka su, in ka kalle su kai ka san sun kai madambata.
Sun kai.
Kuma kowane su abin da ake hasashe zai iya macin wannan motar.
Kowanne, babu wanda ba zai iya ba.
Menene, akwai ƙalubale ko babu?
To waye ban buge ba?
Duka cikin su duka ka buge su?
Faɗuwa ce kawai in bata zo ba, amma ba wanda ban buge ba.
Autan Yan Biyar kun taɓa dambe da shi?
A wata biyan ne kawai ba mu damu da shi ba da babu alkan suna ƙarama.
Autan Yan Biyar shi ma ana ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa yana iya cin wannan mota. Mu duba, ba ka taɓa dambe da shi ba, amma ranar da ka zo an ga kun yi ɗan ca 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 ca, an yi dariya an waje, ya ke mutane ke tafiya ko ba ka ma dambe da shi ne?
Muna dambe, ni ka san ba mutum ne mai haya, ni zero tension ne. Dan muna dambe da kai ni ban gaba da kai. Na san.
Wai da gaske kama shi ne ka je kai?
A'a, irin dafa dafa muka yi wasa haka. Aka yi raha kuma muka rungumi juna. Ka san ni fa a harkar dambe ina ƙara gaya 'yan kallo mu da kuma 'yan damben kanmu. Ko da wasu suna ɗaukar damben nan kamar da gaba ko kuma da wani abu. Wallahi Allah ina gaya muku, wataran wani zai aure yar wani. Allah Ka yadda ba, mai gida.
Saboda
Saboda wannan abun. To bari yanzu dan kana gaba da wani zai suna soyayya, 'ya'yansu za su ce za ka ce ba za ka aura musu ba ne dan kuna gaba.
Ba kai saka hana wannan
Kaga ba zai ba, kai saka hana abin da Allah zai ba. To ka gani yanzu kamar bari in baka misali, kamar Yalo Dan Wudil, ai yana da 'ya'ya mata ma kuma.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Yanzu a misali kamar irin su suwa zan ce masu waye abokan dambansa?
To kaga abokin damben su Horo ne, su a Nura Dan Ƙarami.
Yanzu a misali Nura Dan Ƙarami shi ma yana da 'ya'ya.
Yana da
Yanzu idan ɗansa ya ga 'yar gidan Yalo Dan Wudil ya ce yana so, zai aure ta. Dan Allah, ai zumunci ne mai daɗi.
Zumunci.
Eh, ka kun yi wasa tare, kun yi ƙuruciya tare, kuma ɗanka Alhamdulillah, kuma kun zama surukai.
Yanzu kun zama surukai.
Yanzu inda gaba a tsakanin su, dan Allah, kaga wannan abun cewa zai ai wata rana wani kashe ɗanta zai, ai za ta iya girki ma ta samu wani abu a ciki.
Wannan haka
To kaga ni gaskiya ban ɗau wannan rayuwar haka ba, ko ina ɗauka wasa ne a cikin fili ne wannan fushin na. In na fita daga fili na gama shi.
Gaskiya ne. Wa hake burin ka ɗauko in ka watsa? Don ban sani ba.
Ni babu wanda bana ko da wata haɗa dan ba in kana zaɓe ma zuciyarka ta karya, amma ko da wani ka san ni fa horon ɗan Liti ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai taɓa gwada min cewa yau in za a watsa durosin dambe in ji tsoron wani. A jami'ar dambe na taso, ni horon jami'a ne, babu wanda nake tsoro a harkar dambe in dai za a yi dambe.
Gaskiya ne.
In dai fita layi ne ana dambe, na karanci wannan, in saka ka fita layi ta dole. In riƙe damba ne ba sai ta kisa ba, na iya. In buɗe ma wuta ne a yi damban a yi ta ƙare, babu wanda ban iya ba. To shi yasa duk lissafin dambe, shi yasa kaga damban mu da Shagon Ganzare ta tafi a tsinake a tsinake, komai ka bi komai a hankali.
Gaskiya ne. Wani magana da muka taɓa yi baya da kai da Shagon shi ne yadda Kudawa ake cewa ba su da gwanaye, ko kuma sukan ɗauki gwani guda su bar sauran. Sauran duk kyawunsu, su dai kyawun wannan gudan suke gani. Shin waccan saƙo da ka tura, ka ga wani bambanci ko canji da yadda aƙidarsa take ta da zuwa da yanzu? Ya to.
Mai gida.
Na'am.
Ni yanzu ba abin da zan ce
A'a.
Na ƙasa baki ɗaya, sai dai in ce na gode musu, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Iya gudun bakin ƙoƙarin su suna yi. Duk da an ce wasu, kaga ba iya gunka nake jin wannan firar maganganun ba.
Gaskiya.
Ni kaina wani son amun wannan tambayar ma sai na rasa amsar da zan bayar. Ko ba haka ba?
Haka.
Ka san komai a rayuwa yana son biyayya. Da abin da aka ce yau kana biyayya, kana biyayya, wanda kake biyayyar baya gani. To fa akwai lokacin da zai ce zai nemi shi ma ya kwaci yancin kanshi.
Wannan haka
Akwai kuma wanda baka biyayya kuma ka so ka ce za ka mori mutum, ai ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ka san wannan abu ba zai yi ba. Duk wannan abubuwan rashin a zauna yau, rashin a dinga samun zama a tattauna matsaloli ne da yake kawo wannan abu. Ka gani dai, to yanzu gashi za a yi taro a Abuja.
Haka.
In Allah kai mu ran Lahadi.
Insha Allah.
Kawo Kudawa za su haɗu sosai. Akwai wanda da yawa ban san su ba, ban taɓa kallon su ba, amma Kudawa ne na gaske wanda ni tun da muke da su ba mu taɓa fesin ba ma ko a waya. Akwai wanda mun yi waya da su ban san su ba, akwai wanda kuma a waya ban taɓa kallon su ba, ko da a waya ma ban san su ba, amma in Allah ya kai mu da rai da lafiya Lahadi za mu haɗu da kowanne da kowanne. Kaga ana irin wannan zaman, akwai wanda dole za ku taru hall guda da Kudawa a zazzauna dai a ɗan yi maganganu, kaga dai a tattauna me matsalar cikin gida, ka san wannan ana zama. To amma akwai inda ba a samun zama, wannan ba san barakar wannan ba, wani bai san barakar wannan ba, wani bai san abin da yake wannan ba, dole a dinga samun matsala tsakanin abubuwa. Ka ji bayani kenan.
Gaskiya ne. Bari mu duba cikin ɗan damben naku da 'yan kwanakin baya, duk da ana cewa ba ku da gwanaye, sai ga shi ga ka ga Zazu na uku Yar Mage. Amma daga baya bayan nan ina jin wannan maganganu ga mutane cewa Yar Mage ya cika ɗauko yaƙin da yake ƙarhin shi, irin yaƙin da kuke yi da kai da Zazu, Yar Mage ya fara ɗauko wannan yaƙin, kuma suna ganin kamar ma an gajiyar da shi tun yanzu, kuma wanda shi ne aka dubin kila da kai da Zazu in kun ɗaga shi ne zai maye gurbin ku. Ya kake ganin ita shi wannan lamari na Yar Mage? Saboda na ga kuna haɗa wuri da shi kuma sosai, musamman Katsina da sauran wurare.
Gaskiya ne.
Shin da gaske Yar Mage Da ya kamata ya taimake ku tun yanzu ya fara yin zari, an fara yin ƙasar shi.
Ai 'yan mage ba ma taimako ba ma yana yi. Ai mai gida, ba nan gaya ma wani abu. 'Yan mage yaro ne.
Yaro ne.
Amma yana da zuciya ne. Saboda kaga tare da shi muka taso Kano.
Haka ne.
Akwai idan ba ya biwa wai dan baya iya bige wanda ya fi ƙarfin shi. Yana iya bakin ƙoƙarin shi. Kaga akwai abin da ba zai iya bakin ƙoƙarin shi ba. Amma wallahi 'yan mage yana bakin ƙoƙarin shi, dan ba tana juyawa.
Gaskiya ne.
Dan ba dan ta juya mai ba zai yi a ce yau wai 'yan mage ya daina iya wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Kar ka manta ƙwarin ƙashin shi da ƙarfin ƙashin shi wanda ya dinga bubbugewa yanzu, kamar kar ka manta da shi da garkwacin da fa da suke kwana 4 suna damba ta kisa.
Wannan gaskiya ne.
Ya kai yaro ne ƙarami, ƙarfin ƙashin shi ba bai kai ba, haka ya dinga jure wannan wahalar. Sun yi da autan dan banza, nan ma ta ƙi kisa. Sun yi da shagon dan zuru, Haka haƙura ya gudu ma a damban fashi.
Ta ƙi kisa. Mishi ƙwarai da gaske, ya sha buga kuma kasa.
Ai 'yan mage gaskiya yana matuƙar ƙoƙari, yana ƙoƙari bakin ƙoƙarin shi. Kawai dai mu ce dan bace ta ɗan juya kaɗan, don Allah ya mu jira.
Sha'aban, tafiyar da za ka yi, Ubangiji Allah ya kai ka Abuja lafiya. Taron da za ku je, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya sa a yi cikin nasara. Jama'a, duka duka nan za mu rufe wannan tabarma shiri, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani sabon shiri. Ku huta lafiya. Masu wurin.
Yau.